أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu mai tarin albarka na kyautata ɗabi'u a makarantar Ahlul Baiti, a inda muke karanta littafin Sabiluka ila Makarimul Akhlaq, sharhin addu'ar Makarimul Akhlaq na Imam Zainul Abidin, wanda Sheikh Na'im Qasim ya rubuta. Allah ya mashi ya saka mai da alheri. Inda muke darasinmu da suna Makarimul Akhlaq. Yau muna zama na uku ne a wannan majalisi da wannan darasi mai albarka a wannan rana mai albarka ta Juma'a, 5 ga watan 8, wato watan Sha'ban na wannan shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 19 ga watan 3 na wannan shekara ta 2021, wato 2021. A inda kamar yadda muka yi magana bayan mun ji abin da ya shafi mukaddima wanda da fa'idodi na Makarimul Akhlaq a darasin da ya gabata, mun yi magana akan mahimmancin gyaran ɗabi'u da yadda mutum zai raba kanshi da halaye marasa kyau daban ɗaya bayan ɗaya, wanda mun ji hadisi daga Imam Sadiq inda yake cewa wanda duk zai yi farin cikin ya samu kanshi a cikin sahabban Imam Mahdi, to ya zama cikin masu jira, kuma jira mai kyau. Wato jiran da za ka yi shine jiran dako na bayyanar hujja ta hanyar kira zuwa ga saƙon hujja ɗin da irin aikin da zai zo, ka zama cikin masu mai shimfiɗa, sannan ka yi aiki da wara'i da kyawawan ɗabi'u a daidai lokacin da kake jiran. Ya ce idan mutum ya mutu yana wannan hali ɗin kuma Imamul Mahdi ya bayyana daga baya bayan ba shi, to Allah subhanahu ta'ala zai ba shi irin ladan wanda ya riski Imamul Hujja. Sannan mun ji akan a darussan da suka gabata manzon Allah yake cewa babu wani abu da za a ɗaura a mizanin mumini ranar alkiyama mafifici daga kyawun halaye. Hakanan har wala yau mun ji Imam Sadiq yana magana a kai cewa Allah subhanahu wata'ala yakan ba wa bawa lada da yawan gaske akan kyawawan halayensa daidai da irin ladan da yake ba wa mujahidi a tafarkin Allah. Wayannan duk suna cikin darussan da suka gabata. Amma darasinmu na yau, kamar yadda muka ce, yau ne za mu shiga addu'an kai tsaye. Fakara fakara malam yake kasa addu'a din, saboda haka fakara ta farko ita za mu karanta kuma mu ci gaba da sharhin ta haye zuwa ƙarshen wannan fakara din. Zaman maki za mu yi gwargwadon yanda lokaci ya bamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على محمد وآله وبلغ بإيماني أكمل الإيمان، واجعل يقيني أفضل اليقين، وانتهي بنياتي إلى أحسن النيات، إلى أحسن النيات، وبعملي إلى أحسن الأعمال. Wannan shine fakara ta farko. As-salatu ala Muhammad wa ali. Awwal du'a: Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وقد تكررت هذه الصلاة في أول كل فقرة من فقرات هذا الدعاء. Ce wannan salatin da ake wa annabi ya yi ta maimaituwa a kowace fakara daga cikin fakarorin addu'a. To menene hikiman da ya sa duk inda imami zai fara wata fakara ta addu'ar shi sai ya cusa salatin annabi? Kama khatamahu al-imam Zainul Abidin alayhi salam biha, kuma in zai kare kowane addu'a yakan cike ta Da dai salati ga Annabi. Ya ce wa huwa ta'kidun ala ahammiyati salati ala Muhammad wa ali. Ya ce ba dan komai Imam Zainul Abidin yake haka ba sai ƙarfafa muhimmantar da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi salati da iyalan gidansa fi istijabati du'a. Kan yin haka yana ɗaya daga cikin abin da yake sanyawa Allah ya amshi addu'an bawa min nahiya, wannan ta wani ɓangare kenan. An ruwaito Sheikh Tabarsi a cikin littafinsa na Makarimul Akhlaq shafi na 312 ya fitar daga Imam Ali yana cewa kullu du'a'in mahjubun, kullu du'a'in mahjubin min as-sama hatta yusalla ala Muhammadin wa ali. Yake cewa kullu du'a, dukkan addu'o'i, mahjubin min sama, akan sha makance ta, a kange ta daga sama, ba ta isa zuwa ga sahar kudusiya na Allah ta'ala, hatta yusalla ala Muhammadin wa ali, har sai an bi wannan addu'an da salati wa Annabi Muhammad da iyalansa. Wa fi ta'asiri zikir Muhammad wa alihi ala safhatin nafs. Sannan kuma wani ƙari da mahimmanci shine yawan ambatan salatin Annabi da iyalan gidansa yana da gagarumin tasiri a zuciyar bawa. Wal irtibatu ruhi bihim, da yanda bawa zai ɗamfaru a ruhinsa da iyalan gidan Annabi min nahiyatin ukra. Wato lokacin da bawa yake yawan ambatan manzon Allah, yake yawan ambatan salati wa manzon Allah, to wannan ɗin wata 'yar manuniya ce da ke sanya tsarki a zuciyar mutum kuma tana fitar da munafunci. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka waito cikin abin da yake sanya waraka daga cutar nifaka yin salati a bayyane wa manzan Allah, musamman gwargwadon ɗaga muryar mutum a salati, gwargwadon yadda Allah yake cizge munafunci daga zuciyar shi. Shi yasa muna kira ga muminai a duk majalis da ake maganan salati, kakkai ƙwauro, kakka nuna jin kunya a lokacin da ake maganan salati. Wannan yana iya mai da kai munafiki. Shi yasa za ku ga a makarantar Ahlul Baiti Allah ya raba 'yan makarantar da irin wannan nau'in na nifaka. Matukar mutum da gaske yake shi'ancin, ba yana yin amfani da shi ba ne don ya isa zuwa ga wasu manufofinsu na duniya, yana yin bin Ahlul Baiti da gaskiya da ikhlasi, to ba za ka taɓa samun munafunci a tare da shi ba. Shi yasa lokacin da muka ji wannan baubawan mutumin Togo ya ce wai akwai 'yan Shi'a da masu ma sun shiga cikin maja, su ma suna sukan Malam Abdul Jabbar, muka ce a'a, ba dai ɗan Shi'a ba. Mustahili ne a samu ɗan Shi'a da gaske mukhlisin ɗan Shi'a ya zama cikin waɗanda zai ƙarfafi maja, ba zai yi a samu shi'anci da wannan ba, sai dai idan muna Shi'a ne. Amma in dai Shi'a ne na gaskiya, ba zai yaƙi duk mutumin da ke da wilaya wa Ahlul Bait ba. Zai iya zama yana da saɓani da shi, wannan ɗabi'ancaccen abu ne, amma ya yaƙe shi kamar irin yadda 'yan Wahabiyawa suke yaƙan Malam Sarki, saboda me? Ba don kuma ba, saboda bunƙasa saƙon Ahlul Bait da yake yi a cikin karatuttukansa, yana sa ahlus sunna suna karɓa su saurara gaskiyar da mu 'yan Shi'a muke faɗa. Wannan ne yake musu ciwo. Da su sun shafa mana baƙin fenti, sun ɓata mana suna, sun sa mutane ba a shirki saurari ɗan Shi'a ba. Sai zamana ake ji ɗan wannan gidan sananne wanda ya fi shekara 100 gidan na yana hidiman musulunci, gidan Kabara. Sai zamana an samu mutum daga wannan gidan ya fito yana maimaita irin gaskiyar da muke faɗa. Wannan ya sabbaba mutane suka juyo suna sauraron shi, 'yan Shi'a mafi yawansu ma suna zama Shi'a, ta yadda cikin malaman maja sai da wani ke cewa ya Malam Abdul Jabbar ya zama yellow fever, yana nan sai ba da hannu yake ana ta shiga shi'anci. To shiga shi'anci laifi ne a gwamnatance? Shin mutum ba yana da dalili ba? In kana da hujjan da zaka hana mutane su gashi a kashi, ka hana su mana. Mu ma da ni da nake magana nan daga Izala na zo Shi'a, na saba wa gidanmu, babana yana ɗan Tijjaniya ɗan Faida, na fice na tafi Izala. Allah bai dawo wa mahaifiyana da ni ba, Allah na sona da alheri, yana son mu rabu da shi lafiya ba, sai da na samu saƙon 'yan Izala na sukan shi'anci. Sukan Shi'a ne ya kai ni Shi'a. Daga Shi'a kuma na gane cewa duk 'yan ɗariƙa ashe su ma addini suke yi.
Da ba na bin mahaifina sallah, na dawo ina bin shi. Ba na cin yankan mahaifina, na dawo ina ci. Da haka muka rabu da shi. Shi yasa na ce shi an ci ya fi kusa da ɗariƙa fiye da 'yan izala, ya fi kusa. Abubuwa da yawa ya haɗa mu da 'yan ɗariƙo, amma mal asafu shadid, kuɗin Saudiya da duniya ya yi tasiri a cikin wasu baragurbin 'yan ɗariƙa waɗanda to in za a iya samun haka a cikin 'yan shi'a, to ba dai shi'anci na gaskiya ba ne wallahi. Sai dai idan mutum na amfani da sunan shi'anci, amma matuƙar ɗan shi'a ne na gaskiya yana yawaita salatin annabi, to zai samu tsarkin zuciya, zai samu tasiri wajen dattin zuciyar shi zai wanke. Shi yasa yake cewa wannan ƙarfafawa ɗin ba kawai yana da tasiri ba ne akan karɓan addu'a ba. Wa fi ta'asiri zikir Muhammadin wa ali ala safhatin nafs, to akwai wani nau'i na tasiri akan ambatan annabi Muhammad da iyalansa a shafin zuciya, wal irtibatur ruhi bihim, da haɗuwa da ɗamfaruwa ta ruhi da iyalan annabi da manzon Allah, min nahiyatin ukhra, ta wani ɓangaren. Inna makanatan nabi sallallahu alaihi wa alihi azima inda Allah ta'ala. Makana shine matsayi na ma'ana. Bambancin makana da makan: makan guri na zahiri hissi, makana guri na ma'ana na ruhi, guri na matsayi na ma'ana, na ma'ana na ma'anawi. Wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa suna da girma a wajen Allah. Fa huwa al-awwal wal arqa bayna al-bashar, shine na farko, shine maɗaukaki a dukkan talikai, dukkan halittun Allah, dukkan mutane. Wa huwa khatimul anbiya'i war rusul, shine cikamakin annabawa da manzanni, wa sayyidihim jami'a, kuma shine shugaban su gaba ɗaya. Wa qad amarana Allah ta'ala an nusalli alaihi, kuma hakika Allah subhanahu ta'ala da kansa ya hore mu mu yi annabi salati, ta yadda Allah subhanahu ta'ala yake faɗi kamar da ya zo a suratul Ahzab aya ta 56. Allah ta'ala yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati wa annabi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati a gare shi, ku sallama mishi sallamawa. Wa ja'ala salata alaihi wa ala ali juz'an la yatajazza min at-tashahhud wa at-taslim. Sannan har wala yau Allah subhanahu ta'ala ya sanya yin sallama wa annabi wani juz'i ne wanda baya rabuwa a cikin tahiyya da tashahhud. Dole in kana sallah, a tahiyarka ko a tashahhudinka kai salati wa annabi Muhammad da iyalansa. Fi salawatil yawmiyya, duk sallolinka na yau da kullum na ne ku, wa fi kulli salawati wajiba wal mustahabba, haka nan a dukkan sallolinka na wajibai da na mustahabbi. Fa ahlul bait khulasat hadha al wujud, ya ce to iyalan annabi su ne zaka iya cewa takaitowar wannan samuwa ta annabi. Wa humul awail fi ismatihim, su ne na farko bayan annabi a cikin ismar su, wa makanatihim, da matsayinsu, wa karamatihim, da karamarsu. Wa humul qudwa wal qiyada wa safinatin najat, su ne abun koyi, su ne jagorori, su ne jirgin tsira. Man rakiba naja, wanda duk ya hau wannan jirgin ya tsira. Wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa, wanda ya bar su ya nutse a cikin tekun bata, kuma ya bi son zuciyar shi ya halaka. Wa qad awdaha al-imam Ali alayhi salam ma'ana hadhihi salat. Imam Ali yayi bayanin ma'anar wannan sallan bil muqarana ma'a ghairiha, in an gwada ta da waninta, fi ijabati inda ma sa'alahu ahaduhum, a lokacin da yake ba da ansa lokacin da wanan su ya tambaye shi. Wannan ya zo a cikin Biharul Anwar da Allama Majlisi ya fitar, juz'i na 91, shafi na 58, yake cewa mai tambayan ma ma'anar salatullah wa salatul mala'ika wa salatul mu'minin, menene ma'anan salatin Allah? Saboda Allah ta'ala ce inna Allah wa mala'ikatahu, lalle Allah Wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Ya ko inda kuka imani, ku yi salati a gare shi da sallamawa. Ya ce to menene ma'anan salatin Allah? Menene ma'anan salatin mala'ika? Menene kuma ma'anan salatin mu'minai? Faqala alayhi salam, sai Imamu Ali ce salatullahi rahmatan min Allah, salatin Allah ga manzo rahamar Allah ne, rahama daga Allah. Wa salatu mala'ikatihi, su kuma salatin mala'ikunsa taskiyatun minhum la, tsarkake manzon Allah ne daga gare su ga manzon Allah, wato tsarkake wasu ne ga manzon Allah. Wa salatul mu'minin, su kuma salatin da mu'minai ke du'a minhum lahu, su suna wa annabi addu'a ne, saboda roƙon Allah suke, dan ba su isa su addu'a ba, sukan ce ne Allahumma salli ala Muhammad. Kaga suna addu'a. Mu'mini bai isa ya salati wa annabi ba, Allah da mala'iku suke yi. Shi mumini abinda zai addu'a zai yi ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ya Allah kai salati wa annabi Muhammad. Kaga addu'a ne. Sai imamu ya ce wa salatul mu'minina du'a'un minhum la, su mu'minai kuma salatin su yumma annabi addu'a ne. Walil mu'mini thawabin limuwalatihi, yake cewa malam yake cewa to lalle mu'mini yana da lada limuwalatihi, saboda wilayarsa, waltizami bi qiyadatin nabi, da lizimta sa ga jagorancin annabi, wal al, da iyalan annabi. Ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Sheikh Tabrisi ya fitar a Makarimul Akhlaq shafi na 312, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi, yana cewa ana inda al-mizan yawm al-qiyamah, faman thaqulat sayyi'atuhu ala hasanatihi ji'tu bi salati alayya hatta uthaqil biha hasanatihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ana inda al-mizan yawm al-qiyamah, ina nan a lokacin da ake sikeli, ake au na ayyukan bawa a ranar alkiyama. Faman thaqulat sayyi'atu, wanda munanan ayyukansa suka yi nauyi, ala hasanati, suka rinjayi kyawawan ayyukansa, ji'tu bi salati alayya, sai in zo da salatin da yake min wannan bawa din, hatta usaqqil biha hasanati, har sai na sa ɓangaren ladansa ya rinjaye munanan ayyukansa. Kenan yin salati ga annabi babban kadara ce da bai kamata mu bari a ban mu a baya kan yawaita salati wa manzon Allah ba. Wani Abi Abdullah, ya zo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, kamar yanda har wala yau Tabarsi ya fitar a Makarimul Akhlaq a wannan dai masdarin da ya gabata, shafi na 312, Imam Sadiq yake cewa wajadtu fi ba'd al-kutub, na samu a wasu sashin littattafai, man salla ala Muhammadin nabiyyi, cikin littattafansu na gado na ilimin Ahlul Bait, wanda ya salati wa annabi Muhammad annabin Allah, kataballahu lahu mi'atu hasana, Allah ta'ala zai rubuta mai hasana 100. Wa man qala, wanda ko ya ce sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti, Allah ya yi salati wa annabi Muhammad da iyalan gidansa, kataballahu lahu alf hasana, to sai Allah ya ninninka mai. Shi yasa ɗan uwan ma'alu sunna da aka Banu Umayya suka sa ake datse iyalan annabi a salati, su ce sallallahu alaihi wasallam babu iyalan annabi, to gaskiyar lamari suna yin asara babba. Za su samu lafiya, za a rubuta maka hasana 100 idan kai salati wa annabi shi kadai, amma idan ka hada da iyalan gidan annabi hasana 1000 ne. To kaga a wannan hadisin na nuna mahimmancin haɗawa da iyalan gidan annabi, saboda hadisi ya zo manzon Allah yana cewa la tusallu alayya bi salatil batara, kada ku yi min yankakken salati ko salatin wanda baya da baya. Faqila rasulullah wa ma salatul batara, me wannan salatin na wanda ke da yankakken baya? Qala an taqulu allahumma salli ala Muhammad fatamsiku, ku yi salati wa annabi Muhammad ku shiru ba tare da kun faɗi wa ali Muhammad din ba. So wannan dangane da salati kenan. Amma kalmar da imamu ya yi amfani da ita, akmalul iman wa balligh bi imani akmalul iman, a cikin wannan fakara na addu'a Imam Zainul Abidin ya roƙa ya ce ya Allah Ka isar da imani na zuwa mafi kamalar imani. At-talabul awwal fi du'a, abu na farko da Imam Zainul Abidin yake koya mana a cikin wannan addu'an, kuma abu na farko da ya roƙa, kamalul iman, shine neman kammaluwar imani. Kenan imani abu ne muhimmi jama'a. Duk wayannan dambarwar da take faruwa a Kano, ɗaya daga cikin matsalar ta raunin imanin mutane da Allah subhanahu wataala. Zaka ga ilimi komin yawansa, matuƙar babu imani a tare da shi, baya da amfani wallahi. Wayannan mutanen da suka kai wannan, suka kulla wannan makircin, da yawa daga cikinsu sun yi karatun addini, amma ba malamai ba ne. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, saboda Allah ya kaide masu tsoron Allah kadai daga cikin bayansa su ne malamai. Karatu daban, ilimi daban. Ittaqullah wa yu'allimukumullah. In kun ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku, sai ilmantar da ku. Saboda haka duk lokacin da kaga babu imani, rashin imani ne yasa ake iya sharri. Yanzu waɗanda suka sababa mana gasabi a Gombe, ai jagoran su malami ne, ya shekara wajen 10 a kuma yana karatu ko fiye. Amma a ƙarshe da ya dawo, maimakon ya bunƙasa abin da ya zo ya samu ana yi da bunƙasan hasken alibaita a garinsu, da hassada shi ta ciyo shi, sai ya tara sakifa ya mai da ita a gidan. A ƙarshe abin da ya haifar da wannan gasabin da rarraba a tsakanin muminai da tarwatsawa ahal baiti jama'ar su tare da raunin mu a garin na Gombe, a ƙarshe ya haifar da gasabi. Jahilci ne ya haifar da wannan. Kafin bayyana shi ya zo ya samu mun fara abunmu daga zero, duk tare ake gudanar da abubuwa. Wanda suke gaba-gaba a wannan harkar ta gasabi dukansu sun yi karatu, amma imaninsu da ahlul ne akwai rauni. Saboda haka yana da mahimmancin gaskiya kullum mutum ya dinga maimaita neman Allah subhanahu wataala ya kammala imaninsa, ya ɗaga imaninsa, saboda da imani ne ake samun kamala. Shi yasa a nan gurin farkon abin da Imam Zainul Abidin ya nema, at-talabul awwal fi du'a kamalul iman. Abu na farko da imami ya nema a wannan addu'an shine kammaluwar imani. Wal iman miftahu kulli shay, saboda shi imani shine mabudin komai. Fa huwa allazi yuhaddidu khiyar al-insani fi hadhihi al-hayat, shine zai ainihin haddada, zai kiyaye, zai iyakance zaɓin mutum a wannan rayuwa ɗin. Alaika qabla talahi bitafasil, ya ce lalle ya hau kan kowane mutum kafin shagalta da abubuwa daban-daban. Wa qabla al-hukm ala al-a'mal wa tasarrufat, kafin kai hukunci akan ayyuka da tasarrufat daban-daban, tasarrufi daban-daban. Wa qabla hasni mawqif min ayi qadiyatin tuwajihuka fil masail ash-shakhsiyya wal amma, kafin tantance matsayinka akan kowace mas'ala da take fuskantar ka a cikin abin da ya shafe ka a ƙashin kai da abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya. An tuhaddid mantaliqak wa ru'yatika, to ya kamata ka iyakance mabullarka da mahangarka, wa manhajika allazi yurshiduka ila at-tariq wal mawqif, da manhajin da zaka bi wanda zai isar da kai zuwa ga hanya da matsayi. Dole ka iyakance wannan. Mu a ma'asasar Rasul Azam mun sadaukar da wannan tafiya din, mun kafa ta da niyyar duk abin da zai ɗaukaka saƙon Ahlul shi muke fata. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka akan haka. Haka muke cusawa kanmu, haka muke cusawa ɗalibanmu, haka muke cusawa waɗanda suka yi imani da wannan tafiya ɗin. Don haka duk wanda yake a shirye mu haɗu da shi wajen isa zuwa ga wannan aikin musharrafi, to a tare muke, za mu yi ta'awuni da shi kowane ne. Mali imani billahi ta'ala, tare da imani da Allah, ya kuma ikhtiyaruka lidinillah, to da wannan ne zai zama zaɓinka ga addinin Allah. Wannan addinin da ya zo a surat Ali Imran aya ta 9, Allah ta'ala ke cewa inna ad-dina inda Allahil Islam, lallai addini a wajen Allah shine musulunci. Lakin la yakfi kal intisabu ilaihi, sai dai ba zai isa ba ya zama kawai saboda ka jingina da musulunci ne ta hanyar me wiladatuka min abuwain musulmai, saboda kawai iyayenka Uwa da uba musulmai ne suka haife ka, shikenan, wannan bai isa ba. Wala ilanil islam bin nutq bi shahadatain, haka nan dan ka shelanta musulunci ta hanyar faɗin kalmomin shahada guda biyu bai isa ba. Bal alaika suluki khutwatul iltizam bima amara Allah ta'ala, ya hau kanka ka yi tattaki ka kama hanyar da zaka lizimci yin aiki da abin da Allah ya hora. Litadkhula fi alamil iman bit tasdiqi wal amal, dan ka shiga duniyar imani ta hanyar gasgatawa da aiki. Saboda kawai furtawa bai isa ba, inda ya isa da yanda ya zo a cikin suratul Hujurat aya ta 14, Allah ta'ala yake kawo mana wasu ai sun zo a zamanin Annabi sun shelanta imanin a gaban shi. Qalat la a'rabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allah ghafurur rahim. Allah ta'ala yake cewa qalat al-a'rabu amanna, Laraba sun zo daga karkara suka ce su sun yi imani. Allah ta'ala ya ce qul, ka gaya musu, lan tu'minu, a'a ba ku yi imanin ba, walakin qulu aslamna, ku ce mun dai musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, saboda imanin bai riga ma ya gama ratsa zukatanku ba. Sai dai sai ayat ta shimfiɗa musu hanyar ratsuwar imani a zuciya. Hanyar ko ita ce wa in tuti Allah wa rasula, in kuka yi wa Allah da'a da manzansa da'a, la yalitkum min a'malikum shay'a, to babu wani abu da zai tawaya daga ayyukanku, babu. Inna Allah ghafurun rahim, Allah mai yawan gafara ne mai rahama ne. Allazina amanu wa amilu salihat, kullum haka za a gani a Qur'ani. Imani na gaske aiki ne yake karfafarsa. A wani wajen an ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin awali juz'i na 1 shafi na 248, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal imanu bitakhalli wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Yace imani ba da sifa kadai ba ne, ka bar kaza ko ka sifantu da kaza, ka yi kawa da kaza ko an ga baka kaza. Yace wannan ba shi ba ne imani, walakin ma waqara fil qalb, imani shine abin da ya kafu a zuciya, wa saddaqahu al amal, aiki ya gasgata shi, shine imani. Saboda haka yajibu an yakuna talab lil afdal. Shi yasa a nan gurin Imamu da ya zo ya ce wa balligh bi imani akmal al iman, ya ce dole duk abin da zaka nema ka nemi mafifici, kar ka tsaya a baya baya. Duk abin da zaka nema ka nemi kololuwa. Yajibu an yakuna talab lil afdal, fa ya rab, don abin da zaka nema ka nemi mafifici. Saboda haka Imam yake cewa ya Ubangiji imnani imanan, ya Allah ka bani imani ablugu bihi akmal al iman, wanda da wannan imanin zan isa mafi kamalar imani. Li artaqi fi darajati ta'a, dan in kai kololuwa in hauhawa zuwa ga darajojin da'a. Fa artafi ma'aha fi darajat al akhlaq, da wannan darajojin na da'an in ɗaukaka zuwa darajoji na akhlaq. Wa asmu biha ila darajatil qabul indak, kuma in ɗaukaka in yi sama zuwa darajojin karɓa a wajen ka fi yawmil qiyama, a ranar alƙiyama. Ya rab sa'idni, ya Ubangiji na ka taimaka mini, li ahsal min kulli shay'in ala afdalihi wa ahsani, dan in samu akan kowane abu mafificinsa, mafi kyawansa, wa akmali, mafi kamalarsa. Fala aktafi bi akmalil iman, kada in wadata kawai da mafi kamala na imani, bal bil akmal fi kulli shay. Ya Allah ka taimaka min in zama duk abin da na tunkara Allah ka bani mafi kammala. Wa hal yumkin an abligha al iman min duni tanaghum ma al akmal? Shin zan iya isa in isa zuwa ga imani ba tare da na ji Ina neman samun mafi kamala ba fi kullil matalib al-ukhra, a dukkan abubuwa. Yanda na nemi a imani in zama na samu mafi kamala, to lalle dole a sauran abubuwa ma ya zama haka zan nema. Hakaza najidu du'a a makarim al-akhlaq, haka za mu samu wannan addu'a na makarim al-akhlaq yunsabu ila akmali sifat wal a'mal, yana jan mu ne har kullum zuwa ga mafi kamalar sifofi da mafi kamalar ayyuka. Wa hiya halatun mumkina, yace wannan hali din na samun mafi kamalar sifa ta kyawawan ɗabi'u da mafi kamalan ayyuka, yace hiya halatun mumkina law shaddadna al'azam, yace wallahi wani abu ne da za a iya yi da mun zage damtse, mun ƙara azama, wa sabbatna fi muwajahati hujabul dalala, kuma muka tsaya kyan wajen fito na fito, muka tunkari shamakai hijabobi na ɓata. Wa'annan hijabobin wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya magana shigensu a cikin suratul Nas tun daga aya ta 4 zuwa aya ta 6, wa min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Daga sharrin wannan alwaswasin, wannan khannasin shaitani da yake cusa mana waswasi a zuciya, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda aikinsa yin samar da waswasi a zukatan mutane, min aljinnati wan nas, kuma akwai su aljannu, akwai su daga mutane, wanda har kullum duk wanda zai raba ka da Allah, duk wanda zai zama sanadiyyar nisantarka da tafarkin Allah da gaskiya, to wannan khannas ne. Allah kai mana maganin su. Inna li kulli shay'in darajatun wa maratib, lallai kowane abu yana da darajojinsa, yana da martabobinsa daban-daban, hauhawa, kamar yadda ya zo a suratul Nisa'i aya ta 55, Allah ta'ala yake cewa faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ta'ala yana fifita waɗanda suke mujahidai, waɗanda suke yi jihadi da dukiyoyinsu da kawukansu, to suna fin waɗanda suke zaune kawai da daraja, duk da cewa sauran masu na yi. Yanzu za ka haɗa waɗanda a irin waɗannan ranaku masu albarka, shirye-shiryen azumi, misali yan uwanmu a nan Gombe waɗanda suka yadda da wannan tafiya ta ra'a, tare da ƙarancin kuɗin shiga a halin da ake ciki na wannan matsalolin na rayuwa, tare da haka da taro da sisi suka ga cewa dole dai sai wannan tafiyar tasu ta ci gaba. Saƙon da ake faɗa wa Ahlul Baiti za su tara taro da sisi su biya kuɗin kafafen yaɗa labaran da za a isar, su ɗauki nauyin janareton da za a sa, su ɗauki nauyin man da za a sa, su ɗauki nauyi, su ɗauki nauyi abubuwa daban-daban, a zo a gabatar da tafsiri a isar. Yanzu wanda yake yin wannan jihadi da wanda shi kawai ya zama ɗan kallo, shi ɗan ba ruwanmu ne. Duk abin da ake yi na taimakon tafiya da ake yi na Ahlul Baiti, ya ake rayuwa, wannan karatuttukan da ake yada su ai da data ake yi. Duk abin da ake yi za ka samu cewa a yau ba abin da ake yi ba na kyauta ba tare da kuɗi ba. Sai zamana ko dai ta hanyar fitar da haƙƙi na shari'a in ya hau kansa na kumusi zai da amin wannan aikin, ko ta hanyar tabarru'at tare da wasu suna fitar da humusin, kuma in wani abu ya taso za ka ga sun aiko da yadda za su taimaka wa tafiyarsu ta ci gaba. To waɗannan masu jihadin da dukiyoyinsu da kawukansu, kaga ba za ka haɗa su da waɗanda suke zaune ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah subhanahu ta'ala yana fifita waɗanda suka yi jihadi da kawukansu da dukiyoyinsu akan waɗanda suke zaune da darajoji. A wani wajen Allah subhanahu ta'ala, suratul Anfal tun daga aya ta 2 zuwa ta 4, Allah ta'ala yake cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah ta'ala yake cewa innamal mu'minuna, lallai su wa'annan mu'minan, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, zaka samu da an ambaci Allah sai zukatansu su tsorata su raurawa, Su samu sakina, su samu natsuwa, su koma zuwa ga Allah. Wa iza tuliyat alaihim ayatu, da an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai wayannan ayoyin su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna tawakkali ne wa ubangijinsu. Su waye wayannan? Allazina yuqimuna salata, zaka sami su su ne waɗanda suke tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyar da duk abin da Allah ya azurta zo da su. Wani Allah ya azurta shi da ilimi, yana ciyarwa. Wani Allah ya azurta shi da lafiya, yana ciyar da lafiyarsa wajen ɗaukakan saƙon Ahlul Bait. Wani da tunani mai kyau yana bayarwa, wani da dukiya yana ciyarwa, da duk abin da Allah. Saboda haka nan ba iyaka. Wa mimma razaqnahum, da duk abin da muka azurta su da shi, ko menene, yunfiqun, suna ciyar da wannan. Allah ta'ala ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Wancanan ka masu irin wannan sifan, waɗanda suke wannan aikin, su ne muminai na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji maɗaukaka a wajen ubangijinsu, wa maghfiratun, da gafarfari, gafara ba ɗaya ba, ba biyu ba, wa rizqun karim, akwai wani arziki da Allah ya tanadar musu na karamci a ran lahira. Allah, don girman zatinka, ka samu dace mu zama cikin waɗanda za su sabanta da waɗannan sifa ɗin. Yan uwana masu sauraro na, mu yi ƙoƙari a wannan watannin masu albarka mu waɗana kanmu don isa zuwa ga samun wannan rabin babba. Mu fara daga yanzu, mu amfana da wannan daman da Allah ta'ala ya bamu a lokacin ibadoji. Ga Ramadana nan a gabanmu, za mu iya. A aya ta gaba, Suratul Mujadala, aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yarfa'illahu, Allah yana ɗaukaka allazina amanu minkum, duk wanda suka yi imani daga cikin ku zai ɗaukaka su. Amma wallazina utul ilma darajat, amma waɗanda suke Allah ya ba wa imani kuma ya ba su ilimi, to su akan ɗaukaka su ne da darajoji. Wato duk mu'minai suna samun ɗaukaka da daraja, amma waɗanda suka siffantu da suna na ilimi kuma da imani, to su darajojinsu suna gaba-gaba. Allah ya samu a cikinsu. A Suratul An'ami, aya ta 132, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wali kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Wali kullin darajat, dukkan su mu'minai, malaman su da waɗanda ba malaman su ba, suna da darajoji mimma amilu, akan aikin da suka aikata. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, lallai Ubangijinka bai gafala daga abin da suke aikatawa ba. La tasta'jil bi bulughi darajat til a'la. Yace to in ka ji haka nan, ya kai dan uwana, ba za ka gaggauta ba ka ce to tunda abin haka ne bari kai tsallake. Kai ya kamata ne ka fara daga ƙasa har ka isa zuwa ga mataki maɗaukaki, sai kai tsallake ka je ƙololuwar daraja. Ya ce la tasta'jil, kakkai gaggawa, bulugi darajatul a'la, isa zuwa ga darajoji maɗaukaka, bal ba'aha nasba ainaik, abinda za ka yi shine ka kirdada ta ya zama hadafin ka isa zuwa ga wannan maɗaukakiyar daraja. Warqa daraja ba'da ukhra, ka fara bibiya ɗaya bayan ɗaya daga daraja ta ƙasa zuwa ta gaba zuwa ta gaba. Muhawalatal qiyam bi mustalzimat kulli daraja, yi ƙoƙari ka tsayu da dukkan abin da kowace daraja ke buƙata. Wa hiya laysat mu'aqqada, kuma waɗannan darajojin ba masu wahalan gaske ba ne. Bal tatadakhalu fi ma bainaha, ai darajojin wasu na shiga cikin wasu, bi haisu, ta yanda ya kunu tasmimuka bi tijahil imanil haqiqi, zai zama himmarka da zage dantsanka shine tasmini, za ka yi shi ne bittijahil imanil haqiqi wa sadiq, kana fuskantar imani na haƙiƙa na gaskiya, da fi'an kana tunkuɗa kanka ne litamtini sila ma Allah ta'ala, don ka ɗan fara alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala, ka sanya alaƙarka ta zama matin, mai ƙarfi tsakaninka da Allah.
Min khilal al-iltizam bil ibadat, wannan kuma zai faru ta hanyar lizimtan ibadoji, wa tatbiqi awamirihi wa nawahihi, da ɗabbaka horon Allah subhanahu wata'ala, da hanan duk inda Allah ya hore ka kai ƙoƙarin kiyaye horon Allah, wa nawahihi, duk inda Allah ya hane ka ka hannu, fil mu'amalat ma'an nas, a dukkan mu'amalolinka tsakaninka da mutane. Wato haƙƙi in ya shafi mutane ya fi illa. Shi yasa muke ta nuna wa mutanen nan ga haƙƙin mutanen da suke yan ra'af da haƙƙinsu a cikin ginin gasabi, ga haƙƙin ahlul a cikin wannan. Haƙƙunan suna da yawa da waɗannan mutanen suke ci. Kuma a wannan watannin masu albarka ga azumi yana fuskantar mu. Me waɗannan bayan Allah za su ce Allah? Allah ta'ala ya shirya da mu da su baki ɗaya. Wa tahzibin nafs, mutum ya tsarkake zuciyar shi bi tardil afkaril khabitha, ta hanyar kore tunani munana, wa wasawisu shaitan, da waswasi na shaitan. Sun matattarakam asaru hazal juhud. To lokacin da kake yin ƙoƙarin ka a hankali, wannan ƙoƙarin yana ƙara tarakumi, yana hauhawa, yana hauhawa. Fatash'uru bi tahassunin fi alaqatika ma Allah ta'ala. To a hankali zaka ji kai da kanka kana shu'uri, kana ji a jikinka cewa alaƙarka da Allah tana gyaruwa. Wa nazaratika ila al-umur, kuma kallon da kake wa lamari yana fitowa tarwai. Zaka zama tare da gaskiya a duk inda take, ko da gaskiyar ta bayyana a wajen makiyinka, wanda mun ga mutane da yawa a haka akan waƙi'an nan ta Malam Abdul Jabbar. Ka ji 'yan izala wasu su fito su ce ba ma tare da shi a tunanin shi a kaza, amma a nan gurin shi ke da gaskiya. Fa iza taba'ta mutahaddiyan mughriyat wa malazzat al-inhiraf wa dalala, ya ce idan ka dage ka ci gaba akan wannan tafarkin na tsaftar zuciya, na dagewa akan bautar Allah da ɗanfar alaƙarka da Allah, mutahaddiyan mughriyat, ka fuskanci kai fito na fito da duk abin da zai ruɗe ka, wa malazzatul inhiraf, da daɗin fanɗarewa daga tafarkin Allah, wa dalal, da bata, to tajaddada intisaru fi kulli hadisa, to sai ka ji kana jaddada samun nasararka a duk abin da ka fuskanta wajen yunkurin kammala kanka da samawa kanka kyawawan ɗabi'u. Liyatahawwal ila ma'anawiyatin mudi'a wa mushriqa, sai kaga nasarar ta haifar maka zuwa ga canzawa zuwa ga wasu ma'anawiyat, ƙarin samun abubuwan kirki a zuciyarka, mudi'a masu haskakawa, mushrika masu hasken gaske. Tarqa bika fi sulamil imani ila akmali, kuma da wannan zai ɗaga ka, ka samu ɗaukaka daga matakin da kake takawa na tsanin imani zuwa ga mafi kamalar imani. Allah subhanahu ta'ala ka sa mu zama cikin bayinka waɗanda za mu yi amfani da waɗannan irshadat na imamun mu. Allahumma inna nargabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlihi wa tuzillu biha an-nifaqa wa ahlihi wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه.